Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau muna da darasi, darasin kuma shi ne darasin physics. A yau abin da muke so mu yi magana a kai shi ne unit and measurement. Kamar yadda muka yi bayani a baya, mun ce unit yana nufin ma'auni, measurement kuma awo. Yau za mu yi magana ne gaba ɗaya a kan wannan unit ɗin. Domacin a darasin zan ce nashi ne tukuna, sai mun gama za mu zo mu yi measurement. To, kafin mu san mene ne unit, dole sai mun san meye quantity. Kamar yadda muka yi ta bayani a darussan da muka gabatar a baya, muka ce quantity yana nufin adadi ko kuma in ce wani yawa. Misali shi ne, misali in ce abun da za ka iya aunawa ko kuma abun da za ka iya yi wa awo. Kamar yadda mu misali a gargajiyanmu sai in ce awon misali buhu, misali ka ce a'a buhun hatsi, wani abu da ya yi kama dai da haka. To, amma a nan ɗin ma dai za mu fahimta a hankali. Definition na quantity, misali kana buƙatan ka san mene ne quantity ko kuma kana buƙatan ka rubuta wata rana, duk da cewa yana da wahala ka same shi haka, amma dai mun ɗan samo muku kaɗan wanda zai ɗan ba ka ɗan ƙarin haske a kan mene ne quantity in an tambaye ka da Turanci. Quantity is a measurable amount of matter or energy. Ma'ana shi wani abu ne da za ka iya gwaji daga abun da ya shafi matter ko kuma energy. To, wannan quantity kenan. Abu mai muhimmanci a nan shi ne ka fahimci mene ne ake nufi, ba ka riƙe definitions ɗin ba. Misali in ka ce za ka bi definitions ka riƙa haddacewa, aiki ya same ka. To, types of quantity. Idan aka ce mana quantity a physics ya kasu kashi biyu ne, akwai fundamental quantity da kuma derived quantity. Mene ne fundamental quantity? Idan aka ce fundamental quantity ana nufin quantity wanda yake ko kuma quantities ɗin da suka kasance ‘yan asali. To, mene ne ake nufi da ‘yan asali ɗin nan? Yadda dai muka yi bayani a darasin da ya gabata, muka ce idan aka ce fundamental ana nufin fundamental quantities ana nufin quantities ɗin da suka dogara da kansu, ba sa buƙatan wasu quantities ɗin domacin misali a gansu ko kuma su yi aikinsu. To, a wancan lokaci ɗin mun ba da misali da muka ce akwai length, akwai time, akwai misali mass. To, a nan bari mu samu mene ne definition ko kuma ya definition na fundamental quantities. Misali kai kana tunkarar jarabawa, za ka iya ɗaukan misali definition na fundamental quantity a matsayin za ka ce fundamental quantity shi ne these are the basic quantity which do not depend on other, misali on other quantity and cannot be derived from others. Wannan quantity ne wanda yake zaman kansa, sannan kuma ba za ka zo ka same shi ko kuma ka samo shi ta amfani da wani abu ba. To, kaman abun ya ɗan ɗaure kai, kafin mu fahimce shi za mu so mu san mene ne derived quantity, tunda shi wannan an ce fundamental quantity, to za mu san ma'anar shi da kyau ne idan muka san mene ne derived quantity. Mu je zuwa. Aka ce these quantities form derived quantities after multiplying or dividing them. Su waɗannan fundamental quantities ɗin su ne za su samar da derived quantities bayan ka yi multiplying ko kuma ka yi dividing a tsakanin su fundamental quantities ɗin. Sai aka ce example, example one aka ce length. Length yana cikin misalin fundamental quantity, haka mass, haka kuma time, A nan akwai temperature, nan akwai electric current ko ka ce current, sannan nan kuma amount of substance. Mene ne length yake nufi? Kar mu tsallake. Idan aka ce length ana nufin tsawo. Ya tsawo yake shi ne? To, bari in mana misalin tsawo. To, idan aka ce tsawo ana nufin kamar misali ka zo ka ɗauki misali daga wannan wuri sai a ce har wannan wuri, tsakanin nan misali akwai wani tazara. Wannan tazara ɗin za mu ce dole ka kira shi da wani adadi ko kuma ka ce a'a wannan ai nisan shi kilomita kaza ne. To misali ma a ce kai ba mu iso ma misali a ce kilomita ba, kai ba ka san mene ne kilomita ba, amma zan maka kwatance in nuna maka ai nisa da kuma kusa, sai in ce bari in zana wani shi kuma daga nan zuwa nan. Sai in tambaye ka yanzu a ce in kai ne za ka yi tafiya, wanne ne za ka iso da wuri? Wanda ya tashi daga nan zuwa nan da wanda ya tashi daga nan zuwa nan. Idan za a yi tafiya ne, waye ne zai riga isowa da wuri? Ka ga za ka ce lallai wannan ne zai riga isowa da wuri. Me yasa? Shi ne wannan ya fi kusa-kusa. To wannan nisa ɗin shi ne ake cewa length. Tsawo kenan. Misali zan tambaye ka, what is your length? Mene ne tsawonka? Sai ka ce min a'a, mita kaza. Wannan tsawo ɗin kuma kada ka zo ka kiɗime ko kuma kada ka zo ka ɗan samu wani damuwa ka ce to ai length daga nan zuwa nan. To idan abun ya zama misali a ce haka fa. Misali daga can sama da ƙasa, shi kuma fa ya za a ce in wannan length ne, shi kuma wannan ya yake? To dukansu nan dole ko kuma dukansu nan za su zama a matsayin length. Wannan zai zama horizontal kamar a darasin da muka taɓa yi na kalaman kwatance. Wannan horizontal ma'ana a kwance. Sannan wannan kuma vertical, vertical. Misali a ce za ka zana graph ne, sai ka zo ka yi haka. Misali nan sai mu ce, nan mu ce y axis, y axis, nan kuma x, misali sai mu ce x axis. To wannan za mu kira shi, misali za mu ce wannan vertical axis, wannan kuma horizontal axis. Waɗannan abubuwa ne waɗanda za mu zo mu riƙa yin su kullum ko kuma in ce ko da yaushe. To yana da kyau ma mutum ya saba da su. In ka saba da su za ka zo, za ka ji kawai ba ka samun matsala da su. Kamar misali yanzu mutum ya ce maka zo, ba za ka tsaya kana tunanin idan aka ce zo ɗin nan mene zo yake nufi ko kuma ya ne, ba za ka tsaya kana tunani ba, me yasa ka saba da shi. To haka waɗannan abubuwan in ka ce in aka gaya maka bayan ka saba da su, za ka ji su ma ba sa cikin abubuwan da za ka yi tunani a kansu. To don haka mu yi ƙoƙari mu saba da su. To mun yi magana a kan length. Mun ce length yana nufin nisa, sannan mass yana nufin nauyi, sannan time yana nufin lokaci. Misali awa 1, awa 2 da sauransu. Sannan temperature, wannan temperature ɗin yana da matuƙar ruɗarwa ga waɗanda suke ƙoƙarin ko kuma wanda suke koyon science. Idan aka ce temperature ba ana nufin zafi ba, kuma ana nufin zafi. To me nake nufi a nan shi ne, idan aka ce temperature kamar ana nufin ma'auni ne na zafi ko sanyi. To idan temperature yana very low temperature, bari in mana misali kasancewan za mu riƙa zuwa mu riƙa amfani da abubuwa da suka yi kama da haka. Idan aka ce misali in ce degree Celsius ko kuma degree centigrade, sai in ce 0 degree centigrade. Wannan yana nufin centigrade 0. Wannan da na zagayen nan shi ne ma'auni ɗin, unit ɗin da na yi mana misali. To idan aka ce kamar misali in ce Kamar yadda muka saba lita 1. So idan na ce lita 1, ka ga zan rubuta 1 litre. Wannan L ɗin yana nufin lita ne. So wannan 1 litre ɗin nan shi ne unit na abun da na awon nan. Za ka gane fa ashe an gwada wani abu ne ko kuma an gwada wani abu ruwa-ruwa ne. To haka wannan wurin ma, shi kuma wannan ma'aunin zafin shi ne wannan degree centigrade ɗin. Wannan shi ne ɗigon degree, wannan kuma shi ne yake nufin Celsius. Ga yadda ake rubuta shi. Celsius. Shi kuma wannan za ka iya rubuta shi a matsayin degree. Sai a yi haƙuri da irin rubutuna ɗin. Wannan ko kuma bari in rubuta shi mai kyau. Shi ne amfanin magogi, amfanin pencil. Bari in goge sai in rubuta mana shi mai kyau. Zai zama degree, degree, ma'ana wannan ɗan ɗigon nan. So degree centigrade ɗin nan ma'auni ne na zafi. So lokacin da ake 0, 0 degree centigrade, ruwa yana ƙanƙara. Lokacin zai zo daidai da sanyin da ruwa yake ƙanƙara, ma'ana ice. Idan ko wannan ya bar zero, ya kama hanyan shi daga zero ko ya zo irin 1 ko ya zo irin 2, wannan har zuwa misali in ce daga 1 ma har zuwa 99, wannan yana cikin asalin water. Water. To, idan wannan abun ya kai 100, wannan ruwa ɗin yana matsayin, misali idan ana 100 yana matsayin ruwa mai tafasa, sai mu ce kawai yana steam. Steam shi ne tururin wuta, ko in ce tururin mene zan ce ruwa, idan ruwa na tafasa wannan tururi da yake fita shi ne ake gaya wa steam. Kuma ba a samun shi a cikin ruwa sai ruwan nan ya je ko kuma ya kai degree Celsius 100. To, ashe daga nan yanzu sai na ce maka a'a, ruwa ne yana 50 degree Celsius. Ashe za ka gane tun da zero, misali tun da zero abun yana ƙanƙara ko kuma sanyi ne na ƙanƙara, to yanzu in ya kai 100 kuma an gaya maka fa ruwa na tafasa, ashe za ka gane tsakanin nan kai in ya kai irin 50 ɗin nan akwai wani yanayin da ake ciki, za mu ce abun ya yi ɗumi sosai ko kuma ya yi ɗumi. In ya kai irin 70 zuwa misali 80 kuma ka ga ya kusan tafasa, ka ga a ce kai dai za ka gane ya abun yake. To, haka abun yake kuma ko da a ce ma misali, bari mu yi misali akan yanayin da mutane suke ciki. Misali yanzu, misali inda nake lokacin sanyin nan za ka samu kwata-kwata in ka auna misali za ka ga abun temperature ko kuma zafin ko kuma yanayin zafi ko sanyi ɗin za ka ga yana kusan irin 20 ko ƙasa da 20 ko kuma ya ɗan haura 20 kaɗan. To, idan aka ce maka yau an zo an samu misali a gari ne ana 40 degree Celsius, za ka gane ashe ana zafi, ko kuma ana 30 degree Celsius za ka gane oh suna ɗan ɗumi kaɗan amma ba wai zafi ake sosai ba. To, mu koma kan labarinmu. Mun yi bayani akan temperature yana nufin ma'auni ne na zafi ko sanyi. Ba za ka ce wai a'a wai akwai temperature kawai yana nufin akwai zafi ba, a'a, sai dai ka ce akwai high temperature, ma'ana temperature da yawa, ko kuma low temperature, temperature kaɗan. Sai abu na gaba shi ne electric current, sannan kuma amount of substance. To, waɗannan su ne fundamental Quantity. Me yasa aka ce su fundamental quantity ne? Domacin su kawai za ka same su, ba ka buƙatan ka bi wata hanya domacin ka same su. Amma ba za ka fahimci magana na da kyau ba sai mun ɗan yi gaba kaɗan. Ina sai mun yi bayani akan mene ne derived quantity. Idan aka ce derived quantity, aka ce these are quantities, waɗannan su ne quantities found after, ana samun su ne bayan simple combination, bayan haɗe-haɗe, ko kuma in ce bayan wani ‘yan ko ‘yar haɗe-haɗe kamar me kenan? Aka sa a bracket aka ce multiplication, sannan aka ce or dividing. To kamar a nan tunda an ce za mu iya cewa multiplying, wato za mu iya cewa multiplying. Simple combination shi ne multiplication ko kuma division, multiplicating, let's say multiplicating or dividing fundamental quantities. Ma'ana su ana samun su ne ta hanyar ‘yar multiplication ko kuma dividing na fundamental quantities. For example, aka ce example velocity. Me velocity? Kamar yadda na taɓa bayani, velocity yana nufin sauri. Wani irin sauri? Shi ne ka tashi daga nan ka je wuri kaza, ka auna lokaci. Kasancewa mun yi bayanin shi a wancan lokaci, ba lallai ne sai mun ƙara bayanin shi ba, kuma muna fatan kowa zai fahimta ko kuma kowa ya fahimta. Idan baka fahimta ba, kakan iya komawa wancan darasi da muka yi a baya. To velocity, ya aka samu velocity? Velocity ko kuma in ce speed, speed is equal to, wannan velocity ne za mu iya kiran shi da suna speed. Speed is equal to, misali in ce distance over time. Me abun da yake ƙoƙarin gaya maka shi ne speed ɗin nan yana daidai da distance over time. Ko kuma abun da suke nufi shi ne kafin ka samu speed sai ka gwada distance da time. Sannan abun da ya zo ya baka zai zama speed naka. To yanzu ka kwatanta babu distance, ba ka samu ka gwada distance ba. Ko kuma bari mu ɗan baku misali dai. Kamar misali mutum ne, misali mutum ne ya tashi, misali ya tashi daga wannan wuri zai zo wannan wuri, zai bi kan nan kenan. To sai ya ɗauke shi, sai da aka gwada nan ɗin tukuna ma aka ga kilomita misali 10 ne, 10 kilometer. Da ya ga 10 kilometer ne sai ya zo ya gwada, sai ya ga cewa ai a lokacin da ya, misali da ya tashi daga nan zuwa nan ɗin ya ɗauke shi misali bari ya ɗauke shi awa 2, 2 hour. Da ya ɗauke shi awa 2, to yanzu ya za ka gane saurin mutumin nan? Sai aka ce wani kuma ya zo daga nan zuwa nan, shi kuma sai ya ɗauke shi awa 5. Misali mu ce 5, misali mu ce 5 hours, wannan 2 hours. To misali mu ce wannan A, wannan B. Sai aka tambaye ka waye ya fi sauri tsakaninsu? Ka ga za ka ce wannan ne ya fi sauri tsakaninsu. To ka yi lissafi a kanka ne ka ce nisan kilomita 10, wannan ya yi awa 5, wannan ya yi awa 2. Ka yi calculating a kanka sai ka ba da bayani. To amma idan aka tambaye ka da ya ya fi, idan baka iya lissafin ba, ba za ka iya ba. To yadda aka yi aka samu shi ne, za ka ce ne speed ɗin shi ne sauri, speed is equal to distance Misali mu ce distance, bari mu ƙarasa shi dai, distance all over time. To, speed is equal to distance all over time. Abin da zai faru a nan shi ne, distance namu, ma'ana nisan length na nan daga nan zuwa nan shi ne 10. Sai divide by, bari mu fara da B, bari mu fara da Malam A. A shi ne divide by time nashi shi ne 2 hours. Ka ga answer mu zai zo ya zama mana, misali muna da 10 divided by 2, muna da 5. So ashe speed na Malam A, sai mu ce speed of A is equal to, misali sai mu ce shi ne 10 divided by 2 shi ne 5, sai mu ce kilometer, kilometer, sai mu ce per hour. 5 kilometer per hour. Sai za ka iya rubuta shi a matsayin kawai ka ce is equal to 5, sai ka ce misali kilometer per hour, sai ka bar H ɗaya. To, mun yi calculating na misali na B, mu ga saurin shi, wannan saurin shi 5 ne. Wancan kuma zai zama speed nashi is equal to distance over time, sai mu ce speed is equal to, to bari mu ce speed is equal to distance over time ne, tunda mun san distance over time ne. Kawai za mu ce mu sa values ɗin, muna da 10 all over, nan muna da shi tafiyan shi, misali ya ɗauke shi awa 5 ne shi Mr. B. 10 divided by 5 zai zo ya zama is equal to 2. 2 me? A speed ɗin kenan zai zama kilometer per hour. To, za mu zo mu ce a nan ai speed of B is equal to, za mu ce wannan 2 kilometer per hour per h, bari mu bar shi a haka. To, in ka duba kai da farko ka ce wannan ya fi sauri, haka ne, ma'ana Malam A, mai A ya fi sauri. Ya fi sauri, ya fi shi da shi yana da 5 kilometer per hour, shi kuma wannan yana da 2 kilometer per hour. Ka yi lissafin a kanka, ni kuma nan na maka shi a lissafe. To, me yasa na baka wannan misalin shi ne, yanzu ka gwada gaya min kana so ka gane saurin mutumin nan amma ba ka san ina ya je ɗin ba. Kawai ya tafi kawai sai ga shi ya dawo. Shin za ka gane yana gudu ne ko a hankali? Ba za ka gane ba, me yasa? Shin da ya tashi, ya tashi irin wannan, ma'ana daga nan zuwa nan ɗin ne, ko kuma shi da ya fara tafiyan kawai sai aka fara ƙirge? Misali a ce ka aiki wani ne ma ya je nan ya dawo wurinka, kawai sai ka ga ya dawo da wuri kuma kai ba ka tabbatar ya je can ɗin ba, ka ga akwai damuwa. Ko kuma ba ka san nisan nan ɗin ba, ba za ka iya gwada saurin shi ba. Ko kuma ba ka san lokacin da ya ci ba na tafiyan, ba za ka iya gwada saurin shi ba. Me yasa? Sauri ya dogara a kan farko ka san nisan, na biyu kuma ka san lokacin. Kasancewa ya dogara da nisa da kuma lokaci, shi ya sa ake gaya musu drive. Me yasa? Yanzu ni nan speed kawai nake nema, nisa kawai nake nema, amma sanda na ta yin wani lissafe, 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 lissafe na zo na gano speed ɗin. To, ka kwatanta a ce za ka gwada nisan nan zuwa nan ne, me za ka yi? Kawai za ka nemo rula ne sai ka kwantar ka gwada.
Ba ka buƙatar ka gwada wannan ka je ka gwada wannan can, kamar yadda ka gwada nisa ka je ka gwada time sannan ka yi calculating. Wanda za ka gwada abu fiye da ɗaya sannan ka samo shi, shi ake gaya mishi derived quantity. Allah sa ka fahimta. To, bari mu koma kan maganarmu. Mun yi velocity as distance over time, ko kuma in ce speed is equal to distance over time. Na gaba shi ne area. Idan aka ce area, ana nufin fili. Wane irin fili? Shi ne wannan faifan ma gaba ɗaya akwai misali fili ne a nan. Misali wannan wurin duka fili ne wanda za ka iya ajiye abu. Har yanzu zan iya zuwa in ɗauko wani abu misali wanda bai kai wannan fili ba, sai in ce, sai in maka misali da shi. Misali in ɗauko wannan cleaner nan, sai in ce ai wannan shi ma a nan yana da filinsa wanda za ka iya ajiye abu a kai. Har yanzu wannan ma ai fili ne a wurin, face ne. To yanzu mu kwatanta filin wannan da filin da wannan ke da shi, ai ba ɗaya ba ne, domin wannan shi yana nan da yawa, shi kuma wannan iya nan ne kawai. Wannan filin shi ne ake gaya wa area. Za ka duba tafin hannunka, filin da ke kai shi ma za mu ce area da hannunka ke da shi ne. To, area. Idan muka dubi wannan abun sai mu ce yana da area kala nawa ko kuma guda nawa a jikinsa? Za mu ga akwai nan kalan shi daban, sai dai ya yi kama da wannan. Sannan kuma akwai nan wanda ya yi kama da nan. Sannan akwai misali nan, misali guda kusan shida, ɗaya a nan, ɗaya a ƙasa, ɗaya a nan, ɗaya a nan, ɗaya a nan, ɗaya a nan. Sai mu ce duka faces ne, ko kuma mu ce duka wurin area ne. Ya za ka yi ka yi calculating area ɗin? Kafin ka yi calculating area, kana buƙatan ka gwada wurare biyu. Na farko za ka gwada misali, za ka gwada misali idan wannan abun ne za ka gwada. Wannan shi ne area. Kana so ka gwada wannan abun. Za ka nemo tape ne ka gwada daga nan zuwa nan, ma'ana wannan tsawon gaba ɗaya ka gwada. Ba wai ina gwada waje ba, a'a, ina nufin layin nan za ka gwada. Idan ka gwada layin nan sai ka samu wani number, misali sai a ce ka samu 5. Sai ka gwada nan, misali sai a ce ka samu 6. To area wannan filin da wannan abun yake da shi zai zama misali area A is equal to 5 times 6, ko kuma ka ce area A is equal to 6 times 5. A darussan da muka yi a baya muka ce duka wannan zai zama ɗaya. Nan muna da 30, nan ma zai zama muna da 30. To amma kada ka manta nan dole za ka sa kamar 5 centimeter, nan ma 6 centimeter. Idan ka gama zai zo ya zama centimeter, misali a centimeter square, ko kuma ka ce square centimeter. Haka nan ma zai zama square centimeter. Me ya kawo wannan abun? Shi ne ma abun da ya sa muke yin irin wannan darasi ɗin, ko kuma shi ne ma amfanin unit and measurement. To, yanzu mun gano yadda ake samun area. Ashe kenan yanzu sai ka je kai ka auna ɗakinka, da ka zo ka gwada ɗakinka sai ka zo ka samu misali zane da muke a kan littafin nan ba wai yana nufin a'a ga iya girman ba, a'a. Nan za mu ce maka 5, nan kuma mu ce maka 10, kawai ya dogara ko kuma ya dangana ga abun da muka rubuta. To yanzu misali sai ka je ka duba ɗakinka sai ka ga ai kana da mita 3 a nan.
Wannan centimeter ne, wannan mita, to akwai bambanci. Nan sai ka je ka samu shi kuma mita 4. Ashe idan za ka yi calculating area nan, za ka ce ne 3 times 4, sai ya zama 12. 12, za ka ce 12 meter square ko kuma square meter. Ashe za ka gwada faɗin ɗakinka, wuri biyu kawai za ka gwada, nan da kuma nan, ko kuma nan da kuma ta nan. Kada ka gwada nan ka zo ka gwada nan ka tafi da gwajin a haka, domin nan da nan iri ɗaya ne, nan da nan ma iri ɗaya ne. To don haka nan mu ja musu layi ɗaɗɗaya, layi ɗaɗɗayan ne na nuna duk inda aka ja wa layi ɗaɗɗaya daidai yake da ɗan uwansa. Nan kuma mu ja bibbiyu. Ma'ana nan da nan daidai, nan da nan daidai. To in ka samu irin wannan abun, za ka ɗauki ɓangare ɗaya ne kawai. To wannan shi ne yadda ake gwada area. Wannan shi ne za mu ce area nan in mun duba za ka gwada abu biyu ne ai in mun duba za ka gwada nan da nan. To nan length ne, nan ma length ne, sai mu ce to shi area nan, wannan area ɗin nan is equal to length. Length ne ai times wani length ɗin har yanzu, tunda gwajin guda biyu za ka yi. Length. In mun lura a nan da muka zo muka gwada, mun gwada distance ne da velocity, distance ne da time. To nan kuma da muka gwada ta ɓangaren nan muka samu ai da mita za mu yi gwajin, ma'ana length. Nan ma muka gwada da length. To za mu ce length ne times length shi ne zai ba mu area. To in haka ne, idan ba nambobin aka bayar ba fa, kawai ana so a yi maka kwatancen yadda za ka yi ka nemo area ɗakinka misali, ka ga sai mu ce abun da ka samu a nan ka gwada da abun da ka samu a nan. Yanzu zan ce kenan abun da sai in rubuta abun da haka misali abun da ka rubuta misali ba zan yi haka ba. Zan iya sa nan x, zan iya sa nan y, sai in ce x times y. Wataƙila ka je ka gwada ta wurin da yake x ɗin nan, sai ka je ka same shi a matsayin 30, wani ya samu 100, wani ya samu duk abun da ka samu, wannan ma a samu daban daban. Kawai sai ka yi multiplying tsakaninsu. To don zan baka formula, sai in ce area is equal to x times y, ko kuma in ce area A is equal to AY, oh, XY. Shi kenan. To amma x da y ɗin duka ma'aunin ɗaya ne, ma'ana abun da ake gwada su da shi ɗaya ne. Duka quantity iri ɗaya ne. Me quantity? Shi ne length. To length ɗin nan guda biyu aka yi multiplying. So shi yasa zan ce shi area derived ne. Me yasa? Ya dogara akan length ne aka yi multiplying da length. Idan length ɗaya ne kawai ka samu a wurin, ba zai yiwu ka gano area ba. Kamar yadda muka faɗa, kana buƙatan ka san nan da nan. To tun da wannan ya zama abu ne wanda yake buƙatan ka san abu ɓangare daban daban kamar nan da can. To shi ya zama dole a ƙarƙashin derived. Domacin bai dogara da kansa ba kamar yadda sauran suka dogara da kansu. Wannan shi ne area kenan. To mene ne na gaba? Shi ne volume. Mene ne volume? Idan aka ce volume, ba wai ana nufin irin volume na speaker ba. A'a, ana nufin fili. Fili ya kasu kashi biyu. Akwai fili na doro, akwai kuma fili na ciki. Misali, idan a ce na ɗauki wannan abun a matsayin misali a nan, wannan yana da leda. In mun duba za mu ga nan leda ne ko kuma wani gidansa ne haka a ciki. To wannan gidansan nan fili ne a ciki. In na tura haka ya rufu. To idan kuma na zo na ajiye wannan shi a kan fefan nan, yanzu shi na sa shi a cikin fefan ne? Fefan nan yana da fili. Wani irin fili ne tattare da wannan fefan? Shi ne filin da ya zama na doro. Sai mu ce area.
Filin da ya zamana na cikin abu da zai iya rufuwa, misali kamar wannan abun, shi ko ana gaya masa volume. Ashe in ka tsaya tsakiyar gidanka kawai kana tsaye a filin ko kuma a kan filin misali gida ne. Idan ka shiga ɗaki kuma fa, ka shiga cikin volume na ɗaki ɗin, domacin abun ya kewaye ka sama da ƙasa, kudu da arewa, gabar da yamma. Duk wani abun da yake da bango ko kuma abun da ya tare shi ta gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, wannan abun ya zama yana da volume. Fefan nan yana da misali iyaka ne kawai ta ƙasa, bai da misali in na tashi zan yi haka ba abun da zai tare ni, in na tashi zan yi ta nan ba abun da zai tare ni, in na tashi zan yi ta nan ba abun da zai tare ni. Amma ta ƙasa ne kaɗai in zan yi haka zan taɓa shi, amma don zan yi haka ba zan taɓa shi ba, don zan yi haka ba zan taɓa shi ba, wannan sai mu ce shi area ne. Har yanzu inda za ka gane area shi ne, shi wannan paper ɗin, misali yanzu wannan, za ka ga misali a nan ba shi da kauri, ma'ana kawai ba ma a duba ya kaurin shi yake ta nan, a'a, abun da ake dubawa shi ne ya faɗin shi kawai. To, volume ana yi ne ko kuma ana samun shi ne a fili. Wani irin fili? Filin da zai iya ɗaukan ruwa, wani lokaci ma a ce iska. Misali balon balon in ka hura shi yana da fili a ciki, yana da volume nashi. Tukunya na da volume nashi. Misali in ka je ta ɓangaren cylinder na gas ne, yana da volume nashi. Abubuwa dai da yawa. To wannan volume ɗin shi ne yana ƙarƙashin drive. Ta ya ake samun volume? Bari in mana misali da wannan abun. Yadda za ka nemo volume na wannan abun, za ka gwada nan zuwa nan, ka gwada nan zuwa nan, ka gwada misali nan kuma zuwa ƙasa. Shi kenan, sai ka yi multiplying da su. Bari mu gani misali. Bari zan yi ƙoƙari in zana mana abun da ya kama da abu mai volume. Na farko muna da idan muka duba wannan abun, za mu ga abu ne wanda ya ɗan yi kama da misali ya ɗan yi kama da kwali. Kasancewa ya yi kama da kwali, wannan ya sa ya zama yana da volume, ma'ana za ka iya sa abu ta cikin shi nan. In za ka iya sa abu ta cikin shi nan kuma, ka ga ya bambanta da abun da yake haka kaɗai. Misali na tambaye ka meye bambancin wannan da wannan, duk da cewa a ce wannan wurin da wannan wurin duka daidai ne, ma'ana fuskan nan daidai yake da wannan, ko kuma in ce fuskan bayan nan yana da, meye bambancin su? Wannan za ka iya sa mishi abu a ciki, wannan ba za ka iya sa mishi komai ba. To wannan yana da volume, wannan bai da volume. Wannan area ke da shi, wannan kuma yana da volume. Kuma har yanzu misali a ce a rufe yake, yana da area na irin wannan a sama. Kuma in ka kwantar da shi haka, misali yana haka, sai ka juya shi haka, nan ɗin ma area ne. In ka yi shi haka, nan ma area ne. To in za ka gwada volume na wannan, ya za ka gwada? Abin da za ka lura da shi shi ne kwata-kwata wannan yana da fiskoki uku ne duka dukan shi, amma ukun ne sau uku, sau biyu. Misali in mun duba wannan layin, irin shi huɗu ne, ma'ana layin da suka yi haka guda huɗu ne. Akwai ɗaya a nan, akwai ɗaya a nan, akwai ɗaya a nan, akwai ɗaya a nan.
To in mun ɗauki layi ɗaya, mun gwada layi ɗaya tunda duka layukan daidai suke, sai mu ɗauki layi ɗaya kawai. Kamar in ban manta ba, lokacin da muka zo gwada wannan abu, mun ɗauki ɓangaren nan kaɗai, ba sanda muka ɗauka nan muka ɗauki nan ba. A'a, mun ɗauki nan ya yi maimakon wannan, mun ɗauki wannan ya yi maimakon wannan. To a nan ma za mu ɗauki wannan ya yi maimakon wannan da wannan da wannan. Ma'ana wannan masu layi ɗayan nan suna daidai, kuma guda ɗaya kawai za ka ɗauka. Waɗannan layukan nan da na yi a kai. To sai kuma ka je na gaba, wanda suke tsaye, waɗanda suke haka, su ma ka ɗauki layi ɗaya. Akwai ɗaya, misali ɗaya nan kenan, mu ce bari mu zana mishi layi biyu. Sannan ga wani nan, bari mu zana mishi layi biyu. Sannan ga wani nan, bari mu zana mishi layi biyu. Sannan ga wani nan, bari mu zana mishi layi biyu. Masu layi bibbiyun nan duka suna daidai. Ma'ana sanduna nake gwaji, nake magana. Sannan waɗanda suke kwancen nan, ma'ana waɗanda suke haka, su ma guda huɗu. Ga ɗaya a nan, bari mu mishi layi uku. Ga ɗaya a nan, bari mu mishi layi uku. Ga ɗaya a nan, bari mu mishi layi uku. Ga wani ma a nan, shi ma layi uku. Waɗannan duka suna daidai. To in ka duba za ka ga bangon da yake nan wurin ta gaban nan, da bangon da yake ta nan wurin, da bangon da yake ta nan wurin. Misali in na kwatanta maka bangon nan kenan, ma'ana nan, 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 bangon nan da kuma bangon da yake ta bayan can, ma'ana inda ya haɗa nan da nan da nan da nan, bangon ta can da kuma bangon sama da ƙasa su ne in ce bango guda uku da muke da su. Ma'ana nan yana daidai da na baya, sannan na nan ɗin yana daidai da na ta nan, sannan na sama yana daidai da na ƙasa. Shi kenan. To za ka ɗauki guda ɗaya kawai. Daga nan kai multiply a tsakani, ka riga ka samu volume. To idan ka zo gwadawan, da me za ka gwada? Za ka ga za ka gwada ne da tape kamar yadda kake gwada wa'innan, kake gwada wa'innan, haka za ka gwada su. Gwajin da za ka yi sai mu ce ai za ka gwada length ne har sau uku. Ma'ana za ka ɗauki layin da suka yi haka misali a matsayin ɗaya, nan ma a matsayin ɗaya, nan ma a matsayin ɗaya, sai ka yi multiplying tsakaninsu, sai ka ce idan ka gwada nan ka samu misali x, nan ka gwada ka samu y, nan ka gwada ka samu z, sai ka ce x times y times z which is equal to x, y, z which is equal to volume ɗin kenan. To, mu dubi wannan abun da kyau. Wannan yana da matuƙar amfani. Me yasa? Shi ne yana iya bayani akan wani abun da ake cewa XYZ. Mene XYZ? Idan wanda yake kwancen nan mun kira shi da X, na tsaye mun kira shi da Y, wanda yake ta haka kuma mun kira shi da Z. To XYZ ɗin nan ana yawan wani lokaci ana zuwa a yi kwatancen su. To ga ta yadda dai aka samu Z ɗin, layin da yake kwance-kwance. Bari in maka misali da wannan abun da nake riƙe da shi a hannu. Yanzu misali abun nan da nake riƙe da shi a hannu, sai na yi maka shi haka. Idan ka duba dungun da kake gani, kana ganin fuska da yake ta nan, kana ganin fuskan da ke ta nan, kana ganin fuskar da ke ta nan. Misali in ce ta bayan nan, sannan kana ganin fuskar nan misali duk da ta ɓoye amma dai za ka iya gani. To wannan haka kake ganin abu. To idan ka riƙe abun a haka ɗin, wannan layin nan, a misali wannan layin da ke nan, wannan layin da ke nan, da layin da ke nan, da layin da ke ta ƙasa ta nan, ma'ana wannan layin, da layin da ke nan duka daidai ne. Sai ka gwada su a matsayin gwaji ɗaya. Haka layin da ke nan haka da layin da ke ƙasan shi, misali ta nan kenan, misali a layin da ke ƙasan nan haka ɗaya ne, da kuma layin da ke nan da kuma layin da ke ƙasan shi guda huɗu. Ma'ana ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya can, ɗaya ƙasa, ɗaya nan, ma'ana waƴannan ɗaya, biyu na ƙasa, uku da na ƙasan shi huɗun nan suna daidai. Ɗaya, biyu, Da na ƙasa kenan, uku, huɗu da na ƙasa su ma suna daidai. Sannan kuma ɗaya, biyu suna daidai, uku, huɗu suna daidai. Wannan su ne ɓangarori da ake da shi daban-daban. Sannan kuma ka duba ɓangarorin da hannuna ke taɓawa yanzu duka suna daidai. Ma'ana filin nan da filin nan suna daidai. Haka filin nan suna daidai wanda nake taɓawa yanzu. Haka waɗanda nake taɓawa yanzu su ma suna daidai. Wanda nake taɓawa yanzu su ma suna daidai. Dungun can, ƙarshen can da ƙarshen can suna daidai. Wannan ma haka suna daidai. Waɗannan haka suna daidai. Ganin shi da kake yi haka ƙuru-ƙuru shi ne ake gaya mishi 3D, three dimension. Zan so in yi darasi musamman akan wannan three dimension ɗin domin ci matuƙar muhimmancin shi. So three dimension shi ne wannan ɗaya dimension ɗaya, wannan dimension na biyu, misali in nai hakan kuma dimension na uku. To a zane zai yi wuya ka zana har ka nuna, misali yanzu kana kallon shi haka, dole ka ga wannan ya ɓoye maka na ƙasa da wani na da sauransu. Yana ɓoɓɓoye wannan, yana sa mutum, yana wahala mutum ya gane a zane sai wanda ya san abun. To yanzu ka kwatanci wannan, misali ka kwatanta wannan abun kamar pipe yake. In na ce zan zana maka shi, yaya zan yi in zana maka shi? In pipe ne sai dai in zo in maka shi a haka. Misali alaman pipe sai in maka haka kenan. Haka ne zan maka kenan a matsayin pipe ko ya ne? To, wannan shi ne cylinder. Wannan cylinder shi ma three dimension ne. Me yasa? Za ka iya riƙe sama da ƙasan shi, za ka iya riƙe gefen nan, za ka iya riƙe gefen nan. Ko kuma misali ka kwatanta a ce kana ciki, kana da gabas, za ka iya kallon gabas a toshe, yamma a toshe, sama a toshe, ƙasa a toshe, kudu a toshe, arewa a toshe. Wannan zai nuna cewa abun three dimension ne, ko kuma mu ce abun zai iya ɗaukan ruwa ko iska. Haka irin waɗannan ma zai iya ɗaukan ruwa ko iska. Waɗannan su ne three dimension, 3D. Yana da matuƙar amfani. Darasi musamman da na yi a kan shi insha Allahu. To, sannan 2D, tunda mun gane 3D yanzu za mu iya ma fahimtar me 2D. 2D kuma shi ne wannan abun da muke gani. Yana da layuka biyu ne kawai. Ma'ana in ma za ka riƙe, misali in ma zan riƙe wannan, zan riƙe nan ne, misali zan iya riƙe, misali in ce ɓangaren nan da kuma ɓangaren nan. Shi kenan. To, kada mu ɓata lokacinmu, bari mu je misali na gaba. Volume mun gane za ka gwada abu uku ne. Na farko za ka gwada volume is equal to, misali sai in ce volume is equal to, farko in ce length, na gaban ko mene za ka gwada shi ɗin na gaba ɗin. Mun ji na farko length, na biyun ma times length har yanzu. To na ukun fa shi ma times length. Times length sai ya baka volume. Yanzu kuma za mu je ga acceleration. Mun yi menene velocity? Velocity muka ce distance over time, ko kuma mu ce displacement over time. Bari mu je gurin acceleration ko kuma acceleration wanda yake nufin ƙara gudu. Za mu zo mu yi darasi musamman a kai domin cin darasi misali a cikin darasin nan ba za mu yi bayanin shi har ka gane yadda ya kamata ba. Velocity is equal to acceleration is, I mean, is equal to V minus U all over time. Mene a nan shi ne final velocity minus initial velocity divided by time. To amma ya aka ka samu wannan da wannan da wannan ɗin ba shi ne damuwarmu ba. Tun da dai har an samu wannan acceleration ɗin ta hanyar wannan kwaɓen ko kuma cakuɓen Ai acceleration ya zama bai dogara da kanshi ba, ya dogara da wannan, da wannan, ya dogara kuma da wannan. Don haka acceleration ya zama derived quantity. Waɗannan su ne misalan derived quantity. Me za mu yi a gaba shi ne derived, shi ne unit. To amma kafin in bar ka, ka sani derived quantity yana nufin quantity ne wanda bai dogara da kansa ba, aƙalla ya dogara da wani. To, unit. Unit is a title or name given to a range of, misali, measurement. Given to a range of measurement to specify the quantity being measured. Ana amfani da unit ne domacin ana amfani, misali ana amfani da unit a matsayin suna ko kuma a matsayin wani laƙabi ne da za a yi wa wani abun da aka gwada domacin a keɓance wancan gwajin daga sauran wasu gwaje-gwajen da ake yi. Me misali shi ne, idan ka auna lokaci, ba za ka zo ka ce ai ka auna lokaci kilogram 3 ba. Ko kuma ba za ka zo ka ce ka auna lokaci mita 4 ba. Me yasa? Mita da lokaci kwata-kwata ba abu ne wanda suka yi kama ba. Don haka yadda ake auna mita, abun da mita ke aunawa da abun da ake auna lokaci da shi da bambanci. To unit ne zai bambance maka wa'innan abubuwa ɗin. Ma'ana daga an kira wani adadi, misali sai aka ce maka kawai, misali aka ce maka 100. To 100 ɗin me? Ana sa maka 100 meter ka gane kawai ai nisa aka gwada. Ana sa maka 100 misali kilogram, za ka gane ashe an gwada nauyi ne. In aka ce maka 100 seconds, za ka ce oh, ashe lokaci aka gwada. Waɗannan abubuwan shi ya sa ko kuma su ne suke sawa abun yake zama da ma'ana. Wannan su ne unit. Wannan definition na unit ɗin nan dai na rubuta maka su ne kawai, wataƙila ko kana son ka ɗan samu abun da za ka riƙe. Amma bayi da wani amfani riƙe wannan definitions ɗin nan. Abun da yake da amfani gurin riƙe, abun da yake da amfani ka riƙe shi ne menene fundamental quantity, menene fundamental unit. To, Allah ya kawo mu types of unit. Akwai fundamental unit da kuma derived unit. Idan aka ce derived ɗin nan kaman driving ne, kaman tuƙawa ne, amma ba wai tuƙawa ake nufi ba. Ana nufin wanda aka ta gwagwarmaya ko kuma wanda aka kawo ta wani hanyoyi. To, fundamental unit aka ce a unit of fundamental quantities. Fundamental unit aka ce a unit of fundamental quantities. Ma'ana shi wannan fundamental units ɗin fa unit ne na fundamental quantities. To ga mu da misali. Idan ba mu manta ba, mun yi bayani akan menene fundamental quantity, sai dai muka ce za mu fahimci bayanin shi ne idan muka yi derived quantity. So, ta yanda muka gano derived quantity, muka ce derived quantity wasu irin quantity ne da kafin ka same su sai ka haɗa wannan, ka yi divide by wannan, ka yi multiply by wannan, sannan ka same su. Ma'ana duk wani quantity da ka same shi ba tare da kawai gwada shi shi ɗin zalla ba. Ka gwada wani abu ne, ka je ka gwada wani, ka je ka gwado wani, sannan ka zo ka harhaɗa ya baka wannan quantity ɗin. So shi wannan quantity ɗin da ka samo ta hanyar haɗe-haɗen nan shi derived quantity ne, ba fundamental quantity ba. To, waɗannan abubuwan da su kuma za ka gwada su ba tare da ka sha wahalan komai ba, kawai za ka gwada su, su ana gaya musu fundamental quantities. Misali ina so in gwada nisa, kawai sai in je in ɗauko tape nawa in ɗauka daga nan in gwada nan, shi kenan na gama.
Ina son gwada lokaci, sai in ɗauko agogo in ta aunawa, sai in ga lokacin, shi kenan. Ba na buƙatar in je in gwada mita, in dawo in je in gwada wani velocity don in zo in samu lokaci. A'a, su da kansu ake gwadawa kai tsaye ba tare da wani shamaki ko kuma ba tare da ka je ka yi aro aron kaza, ka yi wani waye waye don ka gwada su ba. Shi ne ake nufi da fundamental da kuma derived. To, sai muka zo kuma muka iso wurin unit. Unit ɗin nan shi kuma mun yi bayanin shi dama a darasin da ya gabata. To, shi wannan unit ɗin nan ana sa shi ne a gaban quantity ɗin da aka auna. To, idan unit ɗin da ake sawa a gaban fundamental quantity, wannan fundamental quantity ɗin ya samu unit kenan. To, unit da aka sa wa fundamental quantity shi ana gaya masa fundamental unit. Me nake nufi shi ne, in wannan fundamental quantity ne, sai aka zo aka haɗa shi da misali fundamental unit. Misali wannan, misali a ce fundamental quantity ne, misali mita. Sai aka zo aka ce ai mitan nan ai ana awon shi a cikin wani abu ne misali, sorry, wannan zai zama length kenan, wannan zai zama length. Misali wannan abun length ne, sai aka ce ai ana gwada shi ne a mita. Wannan mita ɗin, tunda wannan fundamental quantity ne, wannan mita ɗin da za a zo a sa masa ɗin, shi mita ɗin ya zama fundamental unit. Me nake nufi? Fundamental quantity unit nashi shine fundamental unit. Shi kuma derived quantity da ka samo ta hanyar wasu abubuwanka, haɗe-haɗenka, multiplying naka ko dividing naka har ka zo ka same shi, samun shi da ka yi ɗin nan ya zama derived quantity. To, unit da za ka sa masa kuma unit ne na wanda ake kira derived unit. Ya ake samun derived unit shi ne, unit ɗin abubuwan da ka kwakkwaɓa har ka samo derived quantity ɗin, su ne za ka kwakkwaɓa ka sa derived unit naka. Me nake nufi shi ne, idan ka yi amfani ne da misali ka yi amfani ne da length, da ka yi amfani da length sai ka zo ka yi amfani kuma misali da misali distance divided by time, misali divide by time, divide by time, sai ka zo ka samo speed. Mu duba length da time su suka haɗu suka samo speed. Ƙarshe sai speed ɗin nan muka ce shi ya zama derived quantity. To yanzu muna so mu sama wa shi speed ɗin unit nashi, tunda mun san wannan kan yana da unit nashi a matsayin mita, wannan yana da unit nashi a matsayin misali second. Shi kuma speed ya za mu sama mishi unit nashi? Yadda za mu sama mishi unit nashi shi ne, za mu nemo unit ɗin waɗannan abubuwa ɗin mu harhaɗa su, mu taimaka mu mishi unit. Sai mu ce unit na length divide by unit na time, tunda tsakaninsu a nan su ɗin ai division ne. Bari in maka shi gwari-gwari. Speed is equal to distance, bari in ƙarasa distance ɗin ba tunda na yi shi ɗazu, zan yi distance over time haka. Sai na zo na ce ai distance ɗin nan length ne. Tunda length ne, time kuma misali, oh, sai mu ce, to bari in bar shi dai a misali mu ce time. Sai muka ce to ai unit na length ɗin nan mita ne. Unit na time ɗin nan kuma misali in ce second ne. Misali in ce seconds. Unit na wannan ai seconds ne. So abun zai zama mini kenan, unit na wannan speed ɗin za mu ɗauke su kamar yadda suke a nan kawai mu je mu sa mishi. Sai ya zama speed is equal to meter per second. Ko kuma in ce unit nashi shine meter per second. Ko kuma wannan zan sa shi a bracket dai. Speed in meter per second. Me ya faru shine, idan har kana da tunani sosai ma za ka iya gane ya formulan speed yake daga ka ga unit nashi. Tunda aka ce meter per second, okay, mita ne a sama, ma'ana length ne a sama, ko kuma in ce distance ne a sama. Second ne fa a nan, okay, zai zama kenan time ne. Ashe Formulan speed ma is equal to, misali mu ƙarasa dai speed, misali in ce speed is equal to, ashe length ne, sai mu ce distance all over time. Ta ina na gano wannan? Shine mita ne a sama. Mene ake auna mita da shi in ba length ba? Babu. Mene ake auna second da shi in ba time? Shi kenan. Wannan mun ɗan baku kaɗan daga cikin menene fundamental quantity da kuma unit. Wannan farkon physics kenan. Idan ka rasa wannan mataki ɗin, za ka samu babbar gibi. To, example. Wannan example ne na fundamental quantity da kuma fundamental unit. Wannan fundamental quantity length, unit nashi shine meter. Yadda ake rubuta meter abbreviation. Ba sai ka rubuta shi mita duka kullum ko ina ka rubuta mita ba. A'a, in ka rubuta M, ma'ana kai number ya ka sa M, za mu gane ko kuma kowa zai gane cewa wannan fa kana magana ne akan mita. Na gaba shine time, unit second, abbreviation S. Abbreviation ana nufin gajarta kalma. Sannan mass, nauyi, kilogram shine ma'aunin ko kuma unit ɗin, sai kg a matsayin an gajarta shi. Sannan temperature ko kuma temperature yana nufin ma'aunin zafi ko sanyi, ana auna shi a Kelvin. Za ka iya rubuta K maimakon Kelvin ɗin nan. Shi kenan fa. To, abu na gaba shine za mu ɗan taɓa conversion. Idan aka ce conversion, ana nufin sauyawa. Misali, ɗauki wannan daga nan ka kai shi can. So conversion ko kuma multiples and sub-multiples. Idan aka ce multiple, ana nufin times, times, times wani abu. Wannan kuma sub-multiple ana nufin divide, divide, divide wani abu. To, ya nake nufi shine idan na ce 10, misali in ce, bari mu misali mu ce 10, 10, sai na yi times 10 times 10. Na farko 10 ɗaya na yi times 10, wannan za mu ce multiples of multiples of 10. Ma'ana multiplying by 10, multiply by 10, multiply by 10. Idan kuwa na zo na ce 0.1, na yi 1 divided by 10 ne. Idan na zo na ce kuma na gaba, na zo na ce 0.01, wannan na yi divide by 100. Idan na zo na ce 0.001, na yi divide by 1000. To a nan multiples, wannan kuma sub multiples. Wani lokaci ma in ce wannan divisions. To yanzu za mu koyi conversion ne daga can zuwa can. Conversion na farko muna da mita. Idan muka ce mita, 1 meter, za mu kira mitan nan a matsayin M. To sai mu ce kawai 1 M a matsayin 1 meter. To, shi wannan mita da kake gani yana ɗaya daga cikin abun da ake gwaji da shi. To sai dai wani lokaci idan aka zo aka samu mitoci 10, kamar misali yanzu, misali idan muka ce takalmi ƙafa ɗaya, sai aka haɗa takalmin nan 12, za ka ji mutum ya ce dozen. Wannan suna da aka sa dozen ɗin, irinsu ne su ma 'yan kimiyya suke sawa wurare daban-daban idan suna yin abubuwan kimiyya ko kuma lissafin kimiyya. Misali, idan suna yi suna yi ya kai 100, sai su canza masa suna. In suna yi suna yi ya kai 1000, sai su sa mishi suna. In suna yi suna yi ya kai miliyan 1, sai su sa mishi suna. Mu ma a nan shi ne abin da za mu duba. Idan muka ɗauki misali kaman na length, ma'ana tsawo, idan muka ce to length ɗin nan, misali ka ɗauki length ɗin nan mu ce 1 meter, 1 sai ka divide by 1000, wannan zai zama milli. Mene milli? Misali idan mita ne ka raba shi 1000, zai zama millimeter. Millimeter kuma za ka rubuta shi da, misali za ka ce mishi mm. Mi zai zama millimeter, millimeter.
Millimeter, mita, ma'ana mita ɗaya ne ka rubuta ka raba shi misali 1000. Haka kuma nan idan guda ɗaya ne, mita ɗaya misali, ko kuma in ce wani abu ɗaya ne sai ka raba shi 100, za ka kira shi da centi. In na ce maka centimeter shine cm. Wannan shine ma'aunin wanda aka kasa shi, ma'ana mita ɗin shine daidai ko kuma da shi ne ake gwajin kawai. Sai ka raba shi 100 ka ɗauki ɗaya, wannan za mu ce ka ɗauki centimeter ɗaya. Idan ko ka raba shi 10 sai ka ɗauki ɗaya, zai zama decameter, zai zama dm kenan a cikin gwaji. Yadda kake ganin haka ake barin su. Misali a nan kawai mita ne zan ƙara, mita ne zan ƙara sai ya zama cm. C ɗin yana nufin centi a nan, deca yana nufin D ɗin nan, D ɗin nan ne yake nufin deca. Wannan mita mita ne a gaban. To misali a ce sai baka raba shi ba, ko kuma mu ce sai ka raba shi gida ɗaya. Idan ba mu manta ba darussanmu na baya muka ce duk wani abun da muka yi divide by one kaman abun ne yake. Wannan one divide by one kawai idan mita ne zai zama mita ɗayan ne, to babu wani ka zo ka yi wani dogon turanci, kawai zai zama mitan ne. To idan aka yi multiply by 1000, okay, 100, sorry, that's supposed to be 1000. So if you multiply it by 1000, you will get kilo. Kilo means something multiplied by 1000. 1000 shine kilo. Kilometer yana nufin mita 1000 shine kilometer, km. This K stands for kilo. K ɗin yana nufin kilo. Wannan K za ka ji mutane ma suna cewa ba ni 1K, ma'ana ba ni 1000. Sai ka ji mutane suna cewa 2K, a'a 100K. Me yake nufi? 100,000. K ɗin yana bearing ko kuma yana nufin kilometer. Oh sorry, yana nufin kilo. So idan naira ne aka ce kilo naira, ma'ana naira 1000. 100 kilo naira ma'ana naira 100,000. To amma in mun sa mita nan zai zama kilomita, ma'ana mita 100 da sauransu. Ai bai ƙare ba. Misali mu zo gurin mass, ma'ana nauyi. Mass yana nufin adadin wani abu. Idan ka zo ka sa misali ɗaya, shi kuma ma'aunin shi na farko shine gram. Misali abun kawai ka raba shi gida ɗaya shine gram. Kana da gram sai ake abbreviation nashi da G. To idan ka yi multiply by 1000 zai zama kilogram. Duk da cewa gram ɗin nan shine wanda misali ba a yi masa komai ba, ba a yi multiplying da komai ba, ba a yi divide by komai ba, amma ana amfani da wannan kilogram ɗin ne maimakon a ɗauki gram ɗin nan kawai. Amma a wurin mita shi kuma an yi amfani ne da mita ɗin inda aka yi divide by one, ko kuma in ce inda ba a yi division ba. Idan ba mu manta ba na ce wannan wurin yana daidai da ka rubuta ɗaya kawai. To shi ne M ɗin nan. Wannan sai ake misali amfani da shi. To a wurin kilogram kuma su sai suka ɗauki kilogram ɗin ake amfani da shi, amma ga asalin yadda yake ba tare da an yi multiplying by komai ba, ma'ana asalin zallan shi. To idan aka multiply by million zai zama ton. Misali kana jin ana cewa ton, ton na abinci ko gwamnati ta ba da ton kaza wa kaza, ma'ana ana nufin gram har dubu kaza, har gram miliyan 1. Gram miliyan 1 shine ton, ma'ana kilogram kuma guda 1000 kenan. In gram guda 1000 shine kilogram ɗaya, gram miliyan 1 kuma zai zama ton ɗaya. So zai zama kilogram 1000 ne kenan a nan. Sannan akwai wani abu kamar a ce ton ɗin yana nufin megagram, ma'ana gram 1000. Mega, wannan kalma mega tana nufin, mega tana nufin abun da Ya kai million. Ma'ana nan times million ɗin nan shi ya sa ya zama mega. To, sai misali na gaba shine, bari mu raba nan. Misali na gaba shine byte, memory storage ne na kwamfuta, na'ura, misali kilobyte, megabyte, MB. To, 1 byte yana nufin abun asalin yadda yake, ba a mishi, ba a ƙara shi ba, a yi times komi ba. Sai aka ce 1 byte. 1 byte yana nufin ɗayan kenan. Sannan aka zo nan kuma, misali in an yi times 1000 zai zama, ok, 1 byte ɗin nan, but let's bari mu rubuta shi a 1 B. Wannan kuma zai zama times 1000 zai zama 1 KB. Me K? Shine kilo, 1 kilobyte. 1 kilobyte misali memory storage, wataƙila ko ka san menene kilobyte. To, sai kuma a zo a ce times 1 million zai zama megabyte. Bari mu rubuta shi, shi kan megabyte, ma'ana byte miliyan 1 shine MB. In ka ji ana magana MB, 300 and YY MB ko wani abu. To, sai nan idan aka yi multiply by shi kuma biliyan 1, ya zai zama? Shi ne zai zama giga, giga byte. In ka ji an ce maka gigabyte, ana nufin GB. Shi ne ake faɗa gig. Misali 1 gig. Misali a'a RAM ko wani abu ko kuma ROM ko wani storage SD card ko wani abu, sai ka ji an ce maka a'a gigabyte kaza, waye waye kaza, MB kaza. So waɗannan duka ana nufin byte ne har biliyan 1, shi ya sa aka samu giga. Sai misali na ƙarshe a kan length ne za mu zo mu ƙarasa shi, wanda shi kuma misali idan 1 meter, ka ɗauki 1 meter, shi 1 meter ɗin nan yana daidai da misali in ka ce za ka yi divide by 10, shi ne zai zama DC, ma'ana DM, decimeter. Abin da yake nufi shi ne 1 meter, in mun ɗauki 1 meter a matsayin misali mu, to in 1 meter misali aka raba shi 100, kowane ɗaya zai zama decimeter. Sannan idan 1 meter ne aka raba shi 100, misali nan ba equal ba ne, rubutun ba daidai ba ne, zai zama an raba shi 100 zai zama centimeter. Idan kuma wannan aka raba shi 1000 zai zama millimeter, zai zama mm kawai. Idan ko wannan aka zo aka raba shi miliyan 1 zai zama micrometer. Wannan zai zama millimeter, wannan kuwa zai zama micrometer. Wannan zai zama micrometer. To, micrometer yana nufin an raba shi gida miliyan 1. Wannan in mun duba in ta gaba ne ka ji zai zama mega. Ma'ana idan times, times, times muke yi, misali nan idan muka ce times 10 ne, zai zama, wannan zai zama decameter. To amma yanzu muna decimeter, me yasa? Shi ne division aka yi. Idan muka yi times 100 ne zai zama wani abun daban, haka times this zai zama wani abun daban, haka times this zai zama mega. Nan zai zama kilo ne, nan kuwa zai zama mega.
To amma da yake division muke yi, ka ga yadda abun ya zama. Bari mu rubuta decimeter yadda yake. Decimeter. Wannan kuma misali za ka ce centimeter. Wannan kuma za ka ce milli, amma ba za ka ce milli ba. Me yasa? A darussanmu na koyon karatun Turanci muka ce idan ka ga LL guda biyu ko kuma wani baƙaƙe guda biyu, ba safai ake kiransu a matsayin yadda suke ba. Za ka haɗa su duka ka kira su kamar ɗaya. Zai zama millimeter. Sai nan micrometer. Nan divide by 1 billion ne, zai zama nanometer. Nanometer. Shi kenan. Ko kuma rubuta shi duka sai zama nanometer. To, wannan conversion kenan. To, abu na gaba shine, bari mu ɗauki ta ɓangaren millimeter. Millimeter mm. Yanzu misali, a ce nan gidan kilomita, nan gidan mita, nan gidan millimeter, nan gidan micrometer. Sai muka ce to yanzu 1 kilometer yana daidai da mita nawa kenan? Nan za mu yi times 1000. Sai mu ce 1 times 1000 zai zama mana 1000. Sai nan kuma gidan millimeter. Kilomita ɗaya, millimeter kuma nawa kenan? Zai zama millimeter har kusan inda mitan ne guda ɗaya, to millimeter zai zama a 1000. To amma yanzu ai mitan ma 1000 ne kenan zai zama a nan, ma'ana wannan ɗayan shi nan 1000 ne, to yanzu shi ɗin 1000 ne, zai zama 1000 sau 1000, sai ya zama 1 million. Kaga kenan muna fassarawa kenan, wai misali mun ce wannan kilomita ɗaya, in a millimeter ne ka, in a mita ne ka fito ta ɓangaren nan zai zama 1000. Idan ka kai shi millimeter kuma zai zama misali in ce miliyan 1. Idan kuma ka zo nan fa, shi kuma zai zama wannan ɗin irinsa ne 1000 a nan, to zai zama wannan sau 1000. Ma'ana zai zama miliyan ɗin sau 1000, shi ne zai zama biliyon kenan. Sai mu ce zero ɗaya na biyu, ma'ana group na uku ke, group uku uku sau biyu, wannan shi ne daidai. Ma'ana kilomita 1 in ka je ta ɓangaren nanometer, nanometer nan har biliyon 1 ne. In ka je ta ɓangaren millimeter, millimeter har misali in ce miliyan 1. Ta wannan fa ga sunan shi ma. Bari mu je a ce biyu. To in biyu ne a nan ya kake ganin zai zama? Yadda zai zama kawai maimakon one one ɗin na nan wuraren nan kawai za ka sa two. Ma'ana ka ce 2 0 0, nan 2 0 0 0 0 0 0, nan 2 0 0 0 0 0 0 0 0. Shi kenan. Nan fa ya za ka yi? Times wannan zai zama nan 1 5 in ka sa calculator. Shi yasa nake faɗa mutum ya dinga zuwa da calculator. Don yanzu abubuwan suna buƙatar calculator. 0 0 nan 1 5 0 0 misali 0 0 0, sai nan kuma 1 5. In ka sa calculator abin da zai baka kenan. Idan ka samu ba daidai ba kuma ka yi mana magana. Shi kenan. To yanzu kuma na caccanza wurin zaman su mu ga shin kana za ka iya gane abun da ake yi a nan? Yanzu in kilomita ne a nan, in a ce nanometer 50, a kilomita kuma ya zai zama? Sannan in a nan ne ya zai zama? To yanzu wannan bari mu dube shi ta fuskar mita tukuna, don mita ya ɗan fi mana sauƙi. Idan mita ne kam zai zama nano, nanon nan Mita ya zama biliyan 1 fa kenan. Ma'ana abun da aka kasa shi biliyan 1 sai aka ɗauki 50 aka baka. To zai zama, bari mu ce, zai zama 0.00 12312, maimakon na ukun sai mu sa 5, shi kenan. Wannan kuma zai zama, tunda mita ne, wannan zai ɗan ragu da uku, wannan ma haka. To yanzu za ka iya yin wannan in kai ka tura mana mu gani. Tunda mun baka wannan, wannan zai ragu da zero uku, wannan kuma zai fi wannan da zero uku. Na nan zai fi na nan da zero uku, na nan kuma zai fi na nan ɗin ma da zero uku, amma da point. Domacin ƙarami ne aka bayar. Za ka iya yin wannan, in za ka iya yi ka tura mana ta WhatsApp. To ga wani abu nan. Ga shi nan aka ce micrometer yana daidai da mitan a raba miliyan 1. To, in a raba miliyan 1, ka ga kenan za mu duba nan ma ashe ma akwai ɗan gyara kaɗan. Me gyaran shi ne zeron sun yi yawa. Ta ya aka suka yi yawa? Nan zeron ya kamata ace su tsaya iya na miliyan 1 ne, wannan mun kai shi na wurin nano, wurin nm. To, bar shi haka. Wannan muka ce wannan zai, misali wannan zai kasa wannan da zero uku, haka haka dai za su fita. To, wannan micrometer yana nufin a raba miliyan 1, nanometer yana nufin a raba 1000, mita kuma shi ba a raba shi, shi ne abin da ake so dama. In aka ce kilometer kuma times 1000. To, ga mu ga kilogram. Gram shi ne abu farko. Shi babu wani multiplication ko division. To amma shi ɗin in ka raba shi misali 1000, duk abun da aka raba 1000 kuma muka ce za a kira shi da milli, zai zama milligram. Haka in lita ne ma misali wani abu da muka ce milliliter, litan an raba 1000. Shi yasa za ka ga an rubuta irin ml, ml a jikin wani kwalabe ko na magani ko na wani abu. Wannan ml ɗin yana nufin fa idan aka ce 25 ml, ana nufin ml ɗin nan 25 ne, kuma ana son dubunsu sannan su cika lita ɗaya. Ashe za ka iya gane ya 25 ml zai zama. Kaga kaman irin cikin ludayi ko wani abun kaman bai kai ludayi ba, shine zai zama 25 ml. To ml kenan, milliliter. Idan aka ce centiliter kuma, misali 35 centiliter. Centiliter kuma ana nufin ana so a cika 100, tunda centi muka ce an raba 100. Ana so a cika shi ya cika 100. In ya zama 100 dai zai zama lita ɗaya. Kamar irin kwalabe misali drinks da ake sayarwa irin su RC da sauransu, za a ga 35 cl, ma'ana abun ciki ɗin misali cikin 100 akan zai zama lita misali da sun kai 100, 35 kuma yanzu yake. To kaga kenan da ya kai 50 cl, 50 cl kamar irin pure water shine rabin lita cif. Ma'ana 100 ne ake so, an samu 50, kaga an yi rabi. Akwai kuma masu 60 kamar irin goran Coke cl, su wannan sun fi rabin lita kaɗan da 10. To idan ba da cl aka yi gwajin ba fa, an gwada shi da ml ne fa, misali milliliter. To in aka samu 60 cl ɗin nan zai zama 600 milliliter. Domacin su sai sun yi 1000 ne, wannan kuma mai centiliter sai sun yi 100. Da fatan ka fahimta. Ga na gram a nan, za ka iya cewa gram, ga na kilogram, ga na ton. To gram 100, gram ɗin nan misali in kana da gram, misali an baka ton wannan ka mai da shi zuwa misali in ce Kilogram, ka ga nan kamar ka ce kilogram 1 ne. Nan kuma zai zama kaman kilogram, kamar nan kuma kaman gram 1000 ne. Ya aka na samu wannan shi ne, nan 0.001 ɗin nan yana dama wannan abun sai ya yi 1000 ne. To yanzu wannan bai yi 1000 ba sai ya yi ɗaya. In an kwatanta ya zai zama ya fara ne ƙiris, ƙiris ɗin shi ne wannan number kenan. Wannan kuma ɗayan shi shi ne dubun wannan. Za ka iya yin wannan yanzu? Bari in yi maka shi. Wannan ɗaya, wannan 1000 ne. To nan muna da 1000. Wannan ɗaya, wannan 1000 ne. To nan muna da 1000, sai ya zama nan miliyan 1 kenan. Miliyan 1. Sai nan five. To nan kawai za ka caccanza lambobin da five five ne. Abu na gaba shi ne kilogram kilogram ne, amma kilogram zai zama kilogram 1 zai zama gram 1000, ton 1 zai zama kilogram 1000, ton ɗin kuma shi kuma fa ya yake? To abun da ton yake nufi shi ne kilogram kilogram har 1000. To mu zo wurin time. Time muna da millisecond. Second ne wanda aka raba 1000. Misali in na ce ɗaya, biyu, tsakanin cewa ɗaya da biyun nan second 1 ne. To a ce an raba irin wannan tsawon lokaci ɗin har 1000, ya kake ganin ƙanƙantar lokacin zai yi? Ko ƙifta ido ba zai kai ba kenan. To millisecond 1000 za su haɗu su yi second 1. Second ɗin nan misali millisecond 1000 za su zo su yi second 1. Second kuma guda 60, guda 60 za su yi minti 1. Misali nan in sun yi 60 za su yi minti 1. Mintin nan kuwa in sun yi 60 sai su yi awa 1. Awan nan kuma in sun yi 60 sai ya zama kwana 1. Kwana ɗayan nan zai yi 24 sai ya zama, sorry, wannan awa ɗayan nan zai yi 24 sai ya zama kwana 1. Kwanan nan zai yi guda 7 zai zama sati. Sati kuma zai yi misali guda 4 sai ya zama wata 1. Watan nan kuma zai yi 12 sai ya yi shekara 1. Shekaran nan zai yi misali 10 sai ya zama decade. Sai kuma wannan decade ɗin, ma'ana shekara 10, gomman shekaru in sun cika za a ce decade. Decade ɗin nan kuma guda misali in ce 10 su ma za su yi century. Century ma'ana shekara 100. Tunda an samu 10 a nan ga 10 a nan, kana da 10 sau 10 100. Su kuma wannan in sun yi misali 10 zai zama millennium. Millennium shine shekara 1000. Wannan shekara 100, wannan shekara 1000. Millennium yana nufin shekara 1000, 1000 years. To yanzu misali in muka duba za mu ga ai da second muka fara. To ashe second ne, ashe second ɗin nan yau da gobe da jibi da gata, misali satin nan, sati mai zuwa, duka abu ne na awon lokaci. To ashe za ka ce shekaru ko kuma agogo yana amfani ne gurin ƙirga lokaci. Yana ƙirgawa har ya zo ya tara awanni su zo su zama kwana, kwana ya zama sati da sauransu. Ashe yau da gobe ko kuma sati 2 duka ma'auni ne na lokaci. To in kana so ka koma baya ka gane second nawa ne a cikin shekara misali ko shekara nawa ne, tun da an ce shekara 100 sai ka koma baya ka yi times 10 ɗin nan, times 10 ɗin nan, times 10 ɗin nan, times nan har ka zo nan za ka gane shekaru ko kuma seconds ɗin da suke shekara 100. Amma wataƙila ma calculator ka ba zai ɗauki lambobin ba. Abu na gaba shine System International Unit. Menene System International Unit? Idan aka ce System International Unit, ana nufin unit ne waɗanda aka yarda da su misali duk inda ka je a duniya. System International Unit ma'ana Wannan kalmar ma kalmar Faransa ce, wance ba system kamar yadda muka saba karanta namu na Turanci ba. To, tana nufin haɗakan ƙungiyoyi, haɗakan ƙasashen duniya ne akan unit kala ɗaya. Me yasa? Shi ne duk inda ka je ka auna nan kilogram, nan kilogram ɗin ne, ko a China ko a ina. Haka duk inda ka je ka auna wannan mita, mitan ne. Duk inda ka je ka auna wannan abu kaza, za ka samu abun haka yake duk inda ka je. To, wannan abun an samu hakan ne don kowa ya haɗa kai, an zauna an yi abu ɗaya. Da a ce wasu in ka je wurinsu, in ka je ba za ka san irin wannan mita ne, wannan ba mita ba, wannan kaza ne, kowa abun gwajin shi daban. To, kasuwanci zai zama da wahala. Misali, yanzu kai za ka je ka gwada, za ka sayi yadi a kasuwa, aka ce maka yadi 5 ne zai ishe ka ko kuma mita kaza ne zai ishe ka. Da ka je sai suka ce ai ba su san ma mene yadi ba ko mita, ka ga akwai damuwa sosai. To, International System Unit ɗin haɗakan ƙasashen duniya ne gaba ɗaya akan unit ɗaya wanda za a riƙa amfani da shi gurin kasuwanci. Misali na gaba. System International Unit sun yarda da wannan kilogram, meter, seconds, ampere da Kelvin ɗin nan ma'aunai su zama na mita. Ma'ana kilogram, duk lokacin za a auna kilogram, za a auna nauyi, a auna shi a kilogram. Duk lokacin za a auna mita, a misali length, a auna shi a mita, haka time a second, haka ampere a misali electric current a ma'ana ampere, sannan temperature a cikin Kelvin. Wannan shine yarjejeniyar da aka yi, kuma yasa duk inda ka je a duniya ma'aunin ɗaya ne. To, kafin mu ƙarƙare, zan ɗan ba mu wasu daga cikin derived unit. Muka ce derived unit, they are unit obtained by combination of fundamental unit. Example, area, volume, velocity. Misali ga force, ga pressure, ga momentum, ga energy, ga kuma power. Ya formula waɗannan suke? Shin za ka iya nemo mana a matsayin assignment? In eh, ka yi ƙoƙari mu gani. A darussanmu na gaba za mu zo mu ƙara bayaninsu idan muka ga ba a sami ko kuma ba a gane su a assignment ɗin ba. Sai dai yana da kyau kai ma ka ba da gudummawarka domin ka fahimci wannan abubuwan da muke yi. Mun gode sosai. Za mu ɗan dakata a nan, sai mu sake haɗuwa wasu darussan na gaba.